أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya sake nuna mana yammacin wannan rana ta Juma'a, ranar 12 ga watan Rabiul Awwal na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan 9 na shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a wannan masallaci na Juma'a da ke Life Camp Abuja, a cikin karatun rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Satin da ya wuce mun fara karatu dangane da rayuwar wani daga cikin sahabbai da ake kira Zulbijadaini, Zulbijadain. Daga ji sunan kaman bako ne, ba a saba jin sa ba, amma daga karatun da muka ji mun ji asalin inda Zulbijadain ya fito da inda aka haife shi da yadda ya taso a matsayin talaka. Mahaifan shi dukkan su talakawa ne, sannan mahaifin shi ya zo ya rasu, bai bar masa komai ba, amma yana da kawu wanda yake mai dukiya, kuma kawun nan nasa baya da ɗa, bai da jika, saboda haka ya riƙe shi ya ɗauke shi a matsayin ɗa, ya buɗa masa dukiya, saboda haka nan ya zama yana jin daɗi, yana rayuwa kyakkyawa. To a haka dai ya zama ya samu labari dai manzon sallallahu alaihi ya bayyana, ya je yana tsayawa bakin titi, bakin hanyar da ke zuwa Madina zuwa dawowa, yana neman labari daga masu zuwa suna komowa. A haka dai Zulbijadain dai ya samu ya musulunta, yana ɓoye imanin sai yana yin ibadansa can nesa daga mutanen saboda ya san abin da ka iya faruwa. To har ta kai ga dai yana sauraron kawun nan nasa ko zai yi imani dan abin ya zama masa da sauƙi. Ya ce dai har dai ya kai ga dai haƙurinsa dai ya ƙare, saboda haka ya je ya gaya ma kawunsa cewa fa shi fa ya musulunta. Kawunsa ya yi masa gargaɗi, ya tsoratar da shi, ya firgitar da shi cewa lallai komai da ya bashi zai ƙwace, duk abin da ya bashi na dukiya da jin daɗin da yake komai zai ƙwace. Saboda haka nan ya ce lallai zai bijirar da shi zuwa ga talauci. Wannan bai sa ya canja ba. Aka aiko mashi ‘yan ƙabilansu Muzani, suka zo su ma suka haɗu a kansa, suka yi ta bashi tsoro, suka yi ta firgita shi, kuma ana jan hankalin shi, ana kwadaitar da shi. Zulbijadaini dai bai wannan ba, bai juya ba. Saboda haka kawun nasa ya ƙwace komai ɗin da ya bashi, ya bashi daga shi sai mayafi ɗaya rak. Haka Zulbijadaini ya kama hanya yana sauri ya tafi Madina. Ya je ya kwana masallaci. Sa'an nan lokacin da gari ya waye ko kuma alfijir ya fito, ya zo ya tsaya daidai inda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam zai fito, yana ta fatan, yana ta shauƙin ya ga fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Can sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, yana ganin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa ta yi haske, ya ji daɗi, ya yi farin ciki. Kawai sai hawaye ya fara zuwa mashi na farin cikin ganin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ji kaman saboda farin ciki kaman zuciyarsa za ta tsinke ta tafi wani wuri. Ya yi sallama, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi abin nan, ya amsa masa, suka gaisa. To nan muka kwana, za mu tashi a shafi na 370. Walamma qudiyatis salatu qama an-nabiyyul karimu sallallahu alaihi wasallam ala adatihi yatasaffahu wujuhan nasi. To bayan da aka kare sallan asubahi, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya saba ya tafi, wato yana bin fuskan mutane, yana kallon jama'a, yana gani, yana duban ya halinsu, ya suka kwana, ya suka tashi dai, a matsayin shugaba wanda yake ya kula da abin nan yanayin da jama'ansa suke ciki. Fa nazara ila al-fata al-muzani, can sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hango wannan saurayi dan kabilar Muzaina. Wa qala mimman anta ya fata? Ya tambaye shi, to kai fa daga ina, wane ne kai ya fata? Fantasaba lahu, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi bayani akan nasabarsa ko asalinsa ko daga ina yake. Faqala, sai Zulbijadaini ya amsa, amin na manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce masmuka, ce menene sunanka? Qala Abdul Uzza, dama sunan da aka bashi kenan, sunan shi Abdul Uzza. Kuma an san wannan cewa suna ne na mai suna ne na gunki. Ba a jingina ma wani suna cewa bawan wane ko wane ne ne, ko Abdul Nabi, ba daidai ba ne a sanya mutum suna Abdul Nabi, bawan annabi, ba a haka. Sai dai wa? Sai dai Abdullah, Abdurrahman, Abdul kaza, ga sunan dai la adadin. To wannan ma saboda abin ya kazanta da yawa, da sunan ma da sunan gunki aka yi masa suna bawan Al-Uzza, wannan babban gunkin nan nasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin cewa ya ce sunan shi Abdul Uzza, sai ce faqala lahu bal Abdullah, a'a sunanka Abdullah, daga yau ba magana Abdul Uzza, sunanka wa? Sunanka Abdullah. To daga nan ne ya samu suna Abdullah. Thumma dana minhu wa qala anzil qariban minni, sannan sai iqtaraba minhu, sai ya kusanci ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce anzil qariban minni, ce matso kusa, matso kusa da ni. Wa kun fi jumlati adyafina, kuma ka zama daga cikin baƙinmu, duk waɗanda suke zuwa su musulunta su zauna, kai ma ka zama daga ciki, ka riga ka zama cikin baƙinmu, in ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasara nasu منذ zalika al-yawm yunadunahu Abdullahi, sai zama cewa tun daga wannan ranar sai zama mutane ko kuma sahabbai suna kiran shi da sunawa, suna kiran shi Abdullah, ma'ana Abdul Uzza ta riga ta tafi. Wa laqabahu sahabatul kiramu bi dhil bijadaini, sai sahabbai suka masa laƙabi da me? Da suna dhil bijadain. To kun ji inda aka samu me, inda aka samu asalin dhil bijadain, asalin sunansa Abdul Uzza. Bayan da suka tattauna da manzo sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, manzon Allah ya canza mai suna zuwa Abdullah. Sa'an nan wannan sunan laƙabi ne sahabbai suka bashi matsayin Dhul Bijadain. Ba'da an ra'u bijadahu, wato wa waqa'u wa waqafu kai ala qissatihi, bayan sun ga wannan kaman ka ce mayafin nasa, ai dama abin da aka bar shi da shi mayafi ɗaya ne rak, komai an ƙwace. Shine ya tsinka mayafin guda biyu ya dan daura a kwankwason sa ya lulluɓa, saboda haka ya zama abun ya koma biyu, saboda haka sabai suka kira shi da wa Dul Bijadaini. Ba'da an ra'u bijadahu wa waqafu ala qissati, bayan sun ji labarin ga kissan shi, ga abubuwan da ya faru da shi. Fa urifa fi tarihi akthara ma urifa bi hadha al-laqab, saboda haka a tarihi sai zama cewa an ma fi sanin shi da wannan laƙabin fiye da sunansa, an fi sanin sa da wannan. Kamar Zuliyadain, alal misali, ya ka ce mene sunan Zuliyadain, ai sai ka koma ka yi bincike ya sunan shi ko? Na. Wala tasal ayyuhal qari'ul karim an sa'adati dhil bijadaini hina asbaha ya'ishu fi kanafi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa fayashhadu majalisahu. Yace wala tasal, kar ma ka tambaya irin tsananin farin ciki da wato ci gaba da matsayi da Zulbijadaini ya samu, ganin cewa Yanzu kam ya koma yana rayuwa ƙarƙashin kulawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yashhadu fa yashhadu majalisahu, kuma yana halartar majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi buƙatarsa ta biya. Wancan maganan duniya da ta kucce masa ba abin da ya dame shi. Kaga yadda sahabbai suka fifita lahira akan me, akan duniya. Amma wani yanzu yana iya yin ridda saboda a bashi kuɗi. Yana ƙin imani saboda kuɗi. Yadda yana cikin daula ɗin ne ga cewa zai koma cikin mummunan talauci da yunwa, amma duk da haka nan ya je ya watsar da komai kawai ya koma a matsayin talakan. Kaga in ba imani ba, ba abin da zai sa mutum ya wannan. Wa yusalli khalfahu, ya zama cewa yana cikin matuƙar farin ciki kasancewa gashi dai ƙarƙashin manzon sallallahu alaihi wasallam, yana halartar majalisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, wa yusalli khalfahu, gashi yana sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akalla sau biyar a rana. Wa yanhalu min hadihi, abu na huɗu, yanhalu min hadihi, ma'ana yana me, yana yartawi, yana sha, yana ƙoshi min hadihi daga shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yana koyan ilimi daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yatamalla min shama'ilihi, kuma yana ɗauka, yana koyo daga shama'il, ɗabi'u da halaye kyawawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqad nadathu ad-dunya fa asamma udnayhi ila aw an sama'i aswata. Ce duniya ta kira shi, duniya ta buɗe ma Zulbijadaini ƙofofinta, ta gayyace shi, ta ba shi wurin zama, amma fa asamma, sai mai ya toshe kunnuwansa an sama'iha daga jin kiran da duniya take mashi. Saboda me? Ga kawunsa dai da dukiya bila adadin, ga kawun nan nasa bai da kowa, bai da ɗa, bai da jika, ga kawun nasa ya nuna masa soyayya, ya buɗa masa kawai, ya yarda da shi komai. Saboda haka wannan shi yasa aka ce duniya ta kira shi, ta gayyace shi, ta buɗa masa ƙofa, amma fa asamma uznai, ya toshe kunnuwansa daga jin ko kuma sauraron kira daga yadda da duniya take masa. Wa aqbala ala al-akhirati yatlubuha min kulli sabilin, sa'an nan ya fuskanci lahira yana neman ta ta kowace hanya. Duk hanyar da zai samu lahira to Zulbijadaini ya shiga wannan hanya. Duk abin da zai sanya ya samu aljanna to bai yi wasa da aikata wannan abun ba. Ga misali, laqad talabaha bid-du'a alladhi kana yaj'aru fihi fi khashyatin wa khushu'in. Ya nemi lahira ta hanyar addu'a, alladhi kana yaj'ar, wanda yake miƙa wuya, ƙoƙon bara da ƙanƙan da kai zuwa ga Allah maɗaukin sarki, fi khashyatin wa khushu'in, a cikin khushu'i da tsoron Allah. Saboda haka nan ya tsayi wajen roƙon Allah maɗaukin sarki, Allah maɗaukin sarki ya bashi aljanna. Saboda wannan halin yawaita addu'a ɗin nan da khushu'insa, hatta sammahu sahabatu al-awwaha, har ya zama cewa sahabbai sun masa suna da min awwah. Ai Allah, alqur'ani yayi amfani da wannan ibaran ko inna Ibrahima la halimun, la halimun awwahun munib ne ko mubin, munib. Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zama mai kasrat, in ka ce awwah, mai yawan addu'a, ko kuma raqiqul qalb, mai taushin zuciya. Saboda haka, saboda wannan yawaita addu'a da khushu'insa, har sahabbai suka masa me, suka masa suna al-awwah. Sannan banda wannan, Zulbijadaini ya nemi lahira, ya nemi aljanna ta hanyar alqur'ani, wa talabaha bil qur'an, ya nemi lahira ta hanyar alqur'ani mai girma. Fakana la yafta'u yu'athiru bi shaza ayatihi albayyinat arja'a masjid rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama yana da alaƙa kyakkyawa da alqur'ani, Yake la yafta'u, baya yankewa, ma'ana la yazalu kenan. Yu'athir, yana mai yana atar, nake cewa atar turare, ma'ana yadda turare ke da ƙamshi haka Zulbijadaini karatun da yake mai yake ado, yake kawo ƙanshi a masallacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana alkhairi da albarka da jin daɗi, duk wanda ya zo masallaci yana jin karatunsa, yana jin daɗi, masallacin yana ƙara samun kwarjini da abin nan, ya Hausan take ne, yu'athir, abin da dai ake nufi kenan, saboda ta hanyar karatun ya zama cewa ya zama kamar wani karatun alƙur'anin da yake ya zama kamar wani turare wanda ke kawo ƙanshi a masallacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga ya nema ta hanyar addu'a, babu wasa, yana ta roƙon Allah, yana da khushu'i, yana da khashiya na Allah maɗaukin sarki. Sannan na biyu, ya fuskanci alƙur'ani mai girma, ya riƙe shi ta wajen karanta shi, kuma duk wanda ya fuskanci alƙur'ani mai girma shi ma ya kama hanyar shiga aljanna. Saboda haka Zulbijadaini bai yi wasa da alƙur'ani ba wajen riƙe shi da karanta shi da kuma neman aljanna ta hanyar alaƙa mai kyau da alƙur'ani mai girma. Har yanzu kuma na uku, wa talabaha bil jihad, sannan kuma Zulbijadaini jajirtacce ne, zarumi ne, ya nemi aljanna ta hanyar jihadi, bai kwanta ba, ba matsoraci ba ne ba. Fa kana la tafutuhu ghazwatun ghazaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance babu wani yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarta wanda yake ga Zulbijadaini ba tare da shi ba. Ma'ana ba wani yaƙi da ke kucce masa. Duk sanda aka ce za a je jihadi, to Zulbijadaini yana cikin, kuma jihadi shi ma hanya ne na samun aljanna. Wa fi ghazwati Tabuk sa'ala Dhul Bijadain ar-rasula salawatullahi wa salamuhu alaihi an yad'uwa lahu bishahada. A lokacin yaƙin Tabuk, Zulbijadain ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya manzon Allah, kai min addu'a in samu shahada. Ya ce manzon Allah ya mai addu'a a kashe shi a matsayin shahidi a wannan yaƙin. Fada'a lahu bi an ya'sima damahu min suyufil kufar. To sabanin abin da ya roƙa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi addu'a Allah ya tsare shi daga takubban kafirai, ma'ana kada a kashe shi din a abun nan a yaƙin, Allah ya kare shi. Fa qala lahu, sai Zulbijadain ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam, bi abi anta wa ummi, ai ya manzon Allah, mahaifina da mahaifiyata su zama fansa gare ka ya Rasulullah. Ma hadha aradtu, sai ba abin da kuma nake nufi kenan ba, abin da na nema kenan ba. Fa qala lahu alaihi salatu wassalam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, idza kharajta ghaziyan fi sabilillahi famaridta famutta fa anta shahid. Ce ai ba wai ba mutuwan a fagen yaƙi kawai ne shahada ba, amma idan ka fita a matsayin soja mai yaƙi, ciwo ya kama ka, kai rashin lafiya, ka rasu a sanadiyar haka, fa anta shahid, ka zama shahidi, ka yi shahada. Shi sanya wato yake da kyau ya zama cewa jami'an tsaronmu wato su zama suna da orientation na musulunci, su zama suna da kyakkyawan orientation na musulunci. Amma alhamdulillah za ka ga abubuwa suna ta kyautatuwa. Ka ga ɓangaren 'yan sanda akwai ɓangaren limamai, a soja ma akwai Imam abin nan department wanda yake malamai ne sosai ake ɗauka, amma kuma sojoji ne masu kaki, suna jagororin sojoji, suna jan su sallah, suna masu wa'azuka, suna wane ne. To irin waɗannan limaman wato daga cikin ayyukan da ya kamata a ce sun yi ma sojoji shine su ba su orientation mai kyau dangane da aikin da suke kan shi, aiki ne na shiga aljanna. Saboda haka kar mutum ya zama yayi wasa da wannan kakin da mutum ya sanya, wallahi ya sanya shi da kyakkyawar niyya a matsayinsa na musulmi, ya mutu da wannan kakin, wallahi aljanna zai shiga. Aljanna zai shiga. Ribat, a sanya ɗan sanda ko soja a ce to kai gadin wannan gate ɗin na shigowa Abuja, ko kuma ka tsaya daidai nan wurin, ko kuma ka je ka abin nan ana yin ta'addanci a wuri kaza, ku je ku yi maganin su. Suka je suka kakkashe 'yan fashi ko 'yan wane ne ne, wallahi jihadi suka yi. Idan kuma su aka kashe kuma sun mutu a matsayin masu shahada. Amma inda matsalan take, to da wace niyyan ake zuwa, nan ne matsala. Saboda haka in aka samu orientation mai kyau da imani da niyyar, wace niyya ma aka shiga aikin tukunna. In mutum ya ga cewa ana samun kuɗi, musamman in aka yi sama ɗin nan aka zama kaza, aka samu rank babba, aka samu abin da Bahaushe ke cewa jan wuya, ko an ce ai soja ya zama jan wuya, to ai magana ta ƙare, ai ana samun kuɗi bila adadin, sai ya shiga saboda kuɗi. To faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lid-dunya aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Niyyan nan ita ce. Amma mutum ya shiga da niyya ƙwarai, ya je aka je operation, ya tsarkake niyyan shi, ya yi addu'a, ya Ubangiji Allah, wannan fita da muke yi, na fita domin tabbatar da zaman lafiya da kare rayuka da dukiyoyi na al'umma. Ya Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu sa'a. Yayi sallah, yayi nafila, yayi karatun Alqur'ani. Haka ake son soja. Yana zuwa yana mutuwa haka, ya mutu a matsayin mai shahada. To amma kafin a tafi tukunna sai da aka dangwale, aka sha giya, aka yi tilis, alal misali, ko kuma aka fita da wata niyya ila na nuna zarunta, ko kuma dai wata niyya dai wadda ba wannan ba, to an samu matsala. To wannan darasi ne babba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Zulbijadai ne ya ce masa ya masa addu'a a kashe shi a matsayin shahidi, sai ya ƙara buɗe wata ma'anan wanda yake ana samun shahada banda wannan. Ya ce idza kharajta ghaziyan fi sabilillahi famaridta famutta, in ka fita a matsayin soja gaziyan kana mai yaƙi fi sabilillah, famaridta, rashin lafiya ya kama ka, famutta, ka mutu a sanadiyar haka, fa anta shahidun, to kai shahada. To kai ka ce kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce masa ai zaka fita a matsayin sojan yaƙi, rashin lafiya zai kama ka, kuma a sanadiyar haka zaka rasu. Kuma a hakan ya faru, bai mutu ta hanyar takobin kafirai ba. Sannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa idza jamahta nam jamahat bika dabbatuka fasaqatta faqutilta fa anta shahid. Kuma da a ce dabbarka, raƙumanka ta maka bore, ta ture, ta yi tutsu da kai, ta kayar da kai, ya zama cewa ka mutu a sanadiyar haka, fa anta shahid, ka zama shahidi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai an samu wani ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaron Arafa lokacin hajji, sai ya faɗo daga dabbansa, sai ya zama cewa dabban ko ta taka shi ko kuma ya samu dai matsala ya kare wuya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku abin nan, kar ku mashi kwai, kada ku sanya mai turare, kar ku mai kaza, ku binne shi, ku lulluɓe shi cikin haraminsa, fa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan, za a tashe shi ranar tashin alkiyama yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik. Saboda me? Akan hanyar da ya mutu akan ta ne Allah madaukin sarki zai tayar da shi. Ya mutu a matsayin mahajjaci, tun da ya mutu ɗin nan har lokacin da za a tada shi, aikin hajjin shi bai yanke ba. Saboda me? Niyya kyakkyawa da ya je da ita akan haka. Shi sanya duk abin da kake yi, ko menene ne, ka tsarkake niyya ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Komin kankanta wannan abun, wallahi Allah zai nunnunka shi, ya nunnunka shi, ya baka wata irin lada wanda baka zata ba. To amma matsalan shine matukan niyya ta gurɓata, to musiba ta samu. Allah ya tsare mu. Lam yamdi ala hadha alhadith ghayru yawmin wa laylatin hatta humma alfata almuzani wa mata. Wannan da magana da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai wuce tsakanin magana, bai wuce kwana ɗaya da yini ba, shikenan zazzaɓi ya kama Zulbijadaini kuma ya rasu a sanadiyan haka. Kaga ya fita a matsayin mai jihadi kuma ciwo ya kama shi, ya mutu a matsayin haka. Saboda haka mai littafi ya ce laqad mata muhajiran ila Allah, ya mutu a matsayin mai hijira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma kun ga Alqur'ani ya ce mai wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah Tabaraka wa ta'ala ce man yuhajir fi sabilillah, duk wanda ya hijira akan hanyar Allah madaukin sarki, to yajid fil ardi muragaman kathira, zai samu turmuza hanci, kunyatawa da tusa bakin ciki ga makiyinsa. Saboda shi makiyinka abin da yake so ya zama cewa ya halaka ka, to sai kai hijira kana can wurin da yake amintacce, shi kana jin daɗi da tsaro da kwanciyar hankali da ka samu, shi kuma yana nan yana bakin cikin cewa ya aka ka samu wannan. Shine muragama, turmuza hanci in ji Bahaushe, kafiran wasa'a da yalwa. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah, duk wanda ya fita daga gidansa yana matsayin mai hijira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da manzansa, thumma yudrikuhu al-maut, a halin haka mutuwa ta riske shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ce faqad waqa'a ajruhu Allah, ladansa tana wajen Allah madaukin sarki, ba gara ba gabo. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah madaukin sarki ya kasance mai gafara mai rahama. Saboda haka laqad mata muhajiran ila Allah, ya mutu a matsayin mai hijira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ya mutu a matsayin mujahidan fi sabilillah, yana mai jihadi akan hanyar Allah, ba'idan anil ahli wal ashir, ya rasu alhali yana nesa daga iyalai da kuma ƴan uwa. Kaga wani ƙarin ɗaukaka kenan. Ghariban anil watni wad dar, ya rasu a wurin da yake baƙo daga ƙasarsa da kuma gidansa. Fa'awwadahu Allahu an dhalika kullihi khairal iwadi, saboda haka Allah madaukin sarki ya bashi kyakkyawar musaya daga waɗannan abubuwan. Ya mutu nesa daga da iyalansa da ƴan uwansa da ƙasarsa da wurin Allah madaukin sarki ya bashi musayan wannan mafi alkhairin abin da ya rasa. Falaqad, ga abin da ya samu, ga irin alfarman da ya samu. Falaqad khatta lahu as-sahabatu al-kiramu qabrahu bisawa'idihim at-tahira. Sahabbai ne da kansu khatta ma'ana hafara, su ne suka gina mashi, su ne suka gina masa kabarinsu da hannuwansu at-tahira wanda yake tsarkakakku. Wa nazala fi qabrihi ar-rasulu al-karim bi nafsihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya sauka ko kuma ya shiga abin nan kabarin Zulbijadaini. Wa sawwahu lahu bi yadayhi sharifain, shine ya daidaita masa kwanciya a cikin kabarinsa bi yadayhi sharifain, da hannuwansa masu albarka. Walaqad dallahu ila al-qabri ash-shaykhani Abu Bakr wa Umar. Ƙurewar daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wurin janazansa, sannan kuma waɗanda suka miƙa shi a kabarinsa su ne mai su ne dattawan al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masu daraja, Abubakar da Umar radiyallahu anhu. Haythu qala lahumar rasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, qarriba ilayya akhakuma fa anzalahu ilai, ya ce ku kusanto min da ɗan uwanku, ma'ana Zulbi da ɗin kenan.
Fa anzalahu ilai, saboda haka suka miƙa shi, suka saukar da suka shigar da shi zuwa ga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kabarinsa. Fatanawalahu minhuma wa askanahu fi Lahadi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya karɓe shi daga hannun Abubakar da Umar, wa askanahu, ya kwantar da shi fi lahadihi, a cikin kabarinsa. Me ya kai wannan ɗaukaka da daraja da baiwa wanda Zulbijadaini ya samu? Kun ga ya zo ya rasa jin daɗin duniya, amma ku duba musanyen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Duk wanda za a faɗa a samu daraja, to ya halarci janazan Zulbijadaini. Ai ƙololuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka dawo ƙasa, ƙololuwa shine Abubakar. In ka dawo ƙasa, ƙololuwa shine Umar. Daga nan kuma sai ni ga yadda Allah madaukin sarki yake saka ma mutum wanda yake ya tsarkake niyyansa, ya yi abinsa domin Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah ko zai mashi sakamakon da bai zata ba. Wa kana Abdullah bin Mas'ud waqifan yashhadu zalika kullahu. Abdullah bin Mas'ud, kaji wani turken daga cikin turaku, an mun to labarinsa ko? Aya daga cikin ayoyin Allah madaukin sarki dangane da Alƙur'ani mai girma, wanda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake son ya koyi Alƙur'ani ya ghaddan tariyan, madaransa tataccensa yadda Allah madaukin sarki ya saukar da shi, to ya koye shi daga min Ibnu Ummi Abdin, shine Abdullah bin Mas'ud. To lokacin da ake wannan, kana Abdullah bin Mas'ud waqifan, yana tsaye, ya shahadu zalika kullu, yana ganin komai da ake yi na binne Zulbijadaini. Faqala laitani kuntu sahiba hadhihi al-hufra, ya ce kai to da ma a ce ni ne nike da wannan kabarin, na samu wannan alfarman da Zulbijadaini ya samu. Wallahi wadittu law kuntu makanahu wa qad aslamtu qablahu bi 15 sana. Yace wallahi na yi fatan a ce ni ne makanahu a wannan matsayin da yake, duk da gashi na musulunta kafin shekara 15. Abdullahi bin Mas'ud sai da musulunta shekara 15 yana karatun Alkur'ani, yana hidima, yana ibada kafin Zulbijadaini ya, amma kuma ya zo ya musulunta bayan shi, kuma Allah ya yi mashi wannan ɗaukaka. Kowa da irin ya ɗaukakan da Allah maɗaukin sarki ke bashi. Shi Abdullahi bin Mas'ud ɗin, idan da za mu tuna irin matsayinsa, ai za ka ga cewa kowa hatta cikin sahabban yana son ya zama cewa ya samu irin wannan ɗaukakan ta Abdullahi bin Mas'ud. Abin da ke nuna maka shine cewa dukkan su ‘yan uwan juna ne, ba'dhum awliya'u ba'd. Ba wani mai hasadan wani, ba wani mai ganin ƙyashin wani, ba wani mai wani baƙin ciki. Masoyan juna ne. To haka dai nan ne ƙarshen tarihin rayuwar Zulbijadaini wanda shi mai littafi ya kawo. Ban sani ba, ina jin ɗan mintukan da suka rage za mu iya ɗaukar darussa ta yadda yake sati mai zuwa mu shiga wani sabon sahabi mai ban al'ajabi, shi kuma Abul As bin Rabi', ko kuma mu ɗauki musamman sati mai zuwa don duba akan darussan da muka koya a cikin karatun rayuwar Zulbijadaini. Mene shawara? Na? Ai yanzu. To alhamdulillah. To mun ji dai tarihin rayuwar wannan bawan Allah, wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me muka koya cikin tarihin nasa? Sai an yi a gurguje. Na'am, bismillah. Juriya da gudun duniya. Haka ne. Lalle akwai darasi na juriya da gudun duniya a rayuwar Zulbijadaini, domin in ba mutumin da yake da gudun duniya ba, babu wanda zai fita daga cikin wannan jin daɗi da dukiya wanda Zulbijadaini yake ciki. Sa'an nan ya koma Ya koma talaka fitik, an ƙwace komai nasa, ya koma baya da komai sai mayafi guda ɗaya rak a duniya, abin da ya mallaka kenan. Haka ya hijira zuwa Madina. Na'am, barakallah, jazakumullahu khairan. Na'am, sai me?
Jajircewa akan ƙuduri.
Jajircewa akan
Akan ƙuduri. Tun da ya ƙudurce zai ga manzon Allah kuma yana so ya karɓi musulunci, eh.
Akan ƙuduri.
Ya jajirce.
Wato haka ne, Zulbijadain ya dage manufansa da ya riga ya musulunta, to ko me zai faru to ba gudu babu ja da baya. Saboda haka idan mutum ya riga ya ɗauki mataki, fa za a zamta fa tawakkal ala Allah. In mutum ya riga ya ɗauki matsaya wacce yake tabbatar da daidai ce, to kada ya koma baya. Ai ta bugawa, Allah madaukin sarki zai bashi wannan, zai bashi mafita. Na'am, mun ji na biyu kenan, barakallah. Na'am, ina zuwa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tsayuwa akan haƙuri da gaskiya.
Tsayuwa akan haƙuri da gaskiya.
Da gaskiya. Kamar yadda Ya musulunta.
Na'am. Haka.
Da ya zo ya gaya ma shi wannan kawun nashi ya musulunta. To kuma aka zo aka gaya ma mutanen gari cewa
A zo a dai A tattausa shi.
yawwa. Yawwa.
Ya jajirce, ya ƙi, saboda ya riga ya ɗauki mataki na cewa ga inda ya tsaya. Saboda haka idan mutum ya san abin da ya ɗauka gaskiya ne, to ya tsaya nan wurin ba tare da nan ba, ba tare da juyawa ba. Na'am.
To, ya ce Babban darasi ɗaya kuma shine kyautata niyya.
Jazakallahu khairan. Na'am. Kyautata Kyautata niyya.
Niyya akan dukkan abin da zaka yi, musamman lokacin da aka ce za ka raja gaziyan fi sabilillah, a lokacin da yawa an wannan wajen za ka raja gaziyan fi sabilillah kamar
Yawwa. Ma'ana kyautata niyya, wanda ya fita yaƙi saboda Allah maɗaukin sarki ita ce niyyansa, ya zama cewa ya yi rashin lafiya ya rasu a wurin nan, to ya zama shahidi kuma zai shiga wane ne, zai shiga aljanna. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum
Sai ya zama yana neman izini.
Neman izini.
Eh.
A kamar ya?
Saboda ko da ya je wajen kawun shi, sai da ya nemi izini, ya bashi izinin bayyana musuluncin shi ga mutane.
Anya?
Eh. Haka ne.
An yi haka kuwa?
A duba ya ce azinli wali na Islami.
Ok. To ya ce tunda shi bai musulunta ba, tunda kawun nasa bai musulunta ba ko, ya masa izini shi ya bayyana mai, ya bayyana cewa shi ya musulunta. To kaga shi ko ma ya mai ko bai mai izini ba, ai zai bayyana. Kawai wato abin da aka fahimta shine wato jaruntansa, bai jin tsoron ko mai ma zai faru. Shi kawai ya riga, maimakon a ce ya ta ɓoyewa, ya ta ɓoyewa, yana yin abun a munafunci, a munafunci, a wane ne, kawai ya fasa kwai, ko mai ma zai faru, menene ya zo ya faru. Barakallahu fikum. Na'am.
Na'am. Assalamu alaikum.
Na'am. Mutum ne gwarzo, mutum jajirtacce, in ba wanda ke jajirtacce bai iya ɗaukan irin wannan decision ɗin. Yana jin cewa zai abun nan, amma sai ga talauci nan ya buɗe ƙofa, sai ya ce kai, gaskiya wahala fa za a yi, saboda haka san sai ya koma. Allah ya kiyaye.
Na'am.
Na'am. Akwai darussa har yanzu masu yawa. Haƙuri, yawwa. Yin haƙuri, haƙuri. Zulbijadaini ya yi haƙuri saboda an ƙwace mai komai, wanda ya koma daga shi sai mayafi ɗaya rak. Ai kaga cewa in ba mai haƙuri ba, wato ba wanda zai iya yin wannan. Na'am, haka.
Assalamu alaikum.
Barakallahu fiik.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Na'am. Sai kamar yadda ya faɗa, bayan haƙuri sannan kuma haƙurin jiran zuwa ƙarshen natijar abun da darajar da ya samu, wadda ta sa har manya-manyan sahabbai suna fatan su ne da su ne suka kasance a wannan martabar da ya samu ta ƙarshe, wanda annabi da kansa.
Ina ga abin da ya kamata mu ce shine Wato sakamakon da Allah ke baiwa mutumin da ya gaskata niyyansa ko kuma da imaninsa. Ku duba wanda ya rasa komai na duniya sai kuma Allah ya bashi komai na lahira. Ya rasa abin da ke karewa, amma sai Allah ya bashi abin da yake har abada baya karewa. Yau, na'am. Barakallahu fiki. Na'am, akwai saura? Yawwa, ƙari akan wannan, wato mutum ya jajirce wajen neman aljanna ta dukkan hanya, kowace hanya kasancewa hanya ce ta alkhairi, to ka bi wannan hanya domin neman aljanna. Tun daga tsare ibadanka, tun daga karatun alkur'ani, abin nan kyautata ma mahaifa, yin sadaka, yin kyauta, wane ne tausaya ma gajiyayyu, duk abin da ka sani ana samun lada a kan shi, yaɗa da'awa da sauransu, ko menene ne, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka shiga cikin wannan harkar. Saboda haka kar ka tsaya wuri ɗaya, ka shiga nan, ka shiga nan, ka shiga nan, ka shiga nan, kai wannan, kai wannan, duk sai ka ga cewa Allah maɗaukin sarki ya yarda da kai, duk waɗannan ayyukan ya maka sakayya, ya binne ya ma sakamako da alkhairi da shi. Na'am. Akwai kyakkyawan niyya, tabbas akwai kyakkyawan niyya na wannan shi wannan zulbijadaini. Tawakkali. Akwai tawakkali. Wanda bai da tawakkali gaskiya ba zai iya abin da ya ba. Abin da Bahaushe ke ce ma ƙona bakin wake ne. Saboda kawai ai kamar mutuwa ne ma gabaki ɗaya. In ba wanda ke da imani ba, wallahi ba wanda zai iya yin abba, wanda zai iya yin abin da yayi. Kamar mutuwa ne. Na'am. Akwai sadaukarwa, haka ne. To sannan kuma fa ba a fahimci tsananin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, tun yana jin labarin shi har da ya ga lokacin da ya fara ganin manzon sallallahu alaihi wasallam ya faru, kawai kamar zuciyar shi ta tsinke daga jikin shi, kawai sai hawaye na farin ciki. Gashi yanzu shine ya zo wa sallallahu, shine suka gaisa da manzon Allah, shine yake sallah bayan manzon Allah, shine yake kaza, shine yake kaza. Saboda haka wancan duk ya mance da waɗancan abubuwan da suka faru abin nan na baya. To ina ga dai alhamdulillah dai an na'am. Sannan to ba a fahimci an uwantaka ba tsakanin sahabbai. Lokacin da ya hijiran nan ya tafi, ai yana zuwa kowa ya karɓe shi saboda walwala ma da sakin fuska da wane ne, har ma ya zama cewa suka mashi wani abun nan laƙabi ko kace zulbi jadaini. Saboda haka akwai ƴan uwantaka da son juna na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu kyama. Kaga lokacin da ya zo, yanzu idan mutum ya zo ya matsayin yana talaka bai da komai a wannan zamanin, farkon alaman cewa a kaskantar da shi kenan, ba za a ga girman shi ba, ba za a ga darajar shi ba, ko ba haka ba, saboda bai da komai. Saboda yanzu dan zamani abin da yake duba ko kuma abin da yake girmamawa farko shine wace irin shiga mutum yayi. In ka ga mutum haɗaɗɗe da manya-manyan riguna da manyan to fa shine zaka ji kana girmamawa. Amma kana ganin mutum haka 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 dai kawai ma bai ma ishe ka ma kallo ba. Amma ba haka abin yake ba. Manzon sallallahu alaihi wasallam ce rubba ash'afa aghbara law aqsama ala Allah la abarra. Wani wanda kake gani kaskantacce ba ya da komai, tufafinsa cuku-cuku, wane ne, bai da wani sifa na cewa yana da wasu abin na wata dukiya, to wallahi yana da matsayi a wajen Allah madaukin sarki. Law aqsama Allah, da zai rantsuwa cewa Allah madaukin sarki kayi kaza, Allah ba zai kunyatar da shi ba, sai Allah ya biya mishi buƙata. Saboda haka kaga sahabbai ba sa kyamar juna, kuma girmamawa ba hanyar tufafin da mutum ya sanya ke ja mashi girma ba a wajen sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan akwai buƙatar mu canza, ko ba haka ba? Ai in kaga ana dan kwakwantawa mutum, ana dan abin nan rage murya, to an ga cewa akwai alaman, akwai bayani tare da shi. Amma ana ganin ka cewa Kawai shi ai ba haka abin yake ba. Kowa Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi daraja, kuma darajar nan wallahi ba a tufafi take ba, ba akan abin da mutum ya mallaka abin nan din yake ba. Ah, wani bai wuce ba, wata mata tana shayar da ɗanta haɗaɗɗe akan doki, ya ci ado, ya yi wane ne, ta ce Allah ka sa ɗana ya zama kamar misal hadar rakib, kamar wannan mahai. Yana shan nono ya tsinke baki ya ce Allah kada Allah ka sanya in zama kamar shi. Aka taho da wata ana dukanta ana cewa ta yi kaza ta yi kaza, ta addu'a Allah kar ka sa ɗana ya zama kai, ce Allah ya sanya ya zama kamar. Yana ɗan yaro fa, yana shan nono. To da ƙarshe aka ce shi wannan mahayin dokin wanda yake haɗaɗɗe ɗin mai komai da komai wani mummunan fajiri ne, inda zai zama kamar shi sakamakon shi zai zama shiga wuta. Waccan kuma wata baiwa Allah ce aka yi mata ƙazafi cewa ta yi kaza ta yi kaza, saboda haka nan ana ta dukanta akan abin da ba na gaskiya ba, ita kuma Allah zai biya ta da shiga aljanna. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa duk mutane wato muna girmama kowa, kuma musamman musamman dattawan mutane. Kaga mutum mai shekaru a matsayinka na matashi, kar ka yadda ya zama cewa kana wulaƙanta shi ko kuma kana kunyata shi ko kuma kana ƙasƙantar da shi. Duk taimakon da za ka iya yi masa da gaisuwa da taimaka masa da girmama shi, wallahi kai. Mutane ne ba su da rowa ko kaɗan, rowan addu'a. Za ce ɗana Allah ya maka albarka, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza. To irin waɗannan abubuwan da ake renawa ana ganin ba wasu abubuwa ne, to shine zaka ga cewa Allah na mutum albarka. Na yi huɗuba akan wannan matsayin mai matsayin dattawa abin nan a musulunci da haƙƙin da suke da shi akan al'umma. Nake kawo misali cewa akwai abin da na gani a Masar wanda yake ya burge ni. Idan ka shiga metro train ko kuma bus, babu wuri, a matsayinka na dattijo, wallahi tsam za ka ga matashi ya tashi yana cewa ka zauna a nan. Ba zai yiwu ya zama cewa ka tsaya a tsaye ba kana da shekaru. Yanzu nan za ka ga wani ya tashi, amma me ya dame ka? I don't care. Me yasa bai zo ya samu wuri ba? Bai yana what that? Haka alamun ba albarka. Kai ka san yadda rayuwarka za ta kasance idan ka kai irin wannan matakin. Eh? Jikinka ya yi taushi, dabarunka sun ƙare, in ritaya ne ka yi ritaya lokacin da kana jin ganiyar ka ga wane ne, amma yanzu abubuwa sun lafa. Sai mutum ya zama cewa kuma sai ya ga cewa ya zama society tana girmama irin wannan. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkhairu fi akabirikum, ko kuma albarakatu fi akabirikum. Alkhairi yana nan ga dattawan cikinku, albarka tana nan ga dattawan cikinku. Wannan yana daga cikin babban kuskure a yanzu da matasa ke yi. Ba a girmama shekaru, ba a girmama ilimi, ba a girmama kaza, abin da kawai ake girmama ma kuɗi. Wannan babban hatsari ne. Shi ya sanya sai kaga matasa suna shiga kowace hanyar samu kuɗin, kuma daga nan ba a samu kuɗin ba kuma an shiga cikin wata mummunan hanya. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah kyautata mana ɗabi'unmu. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana albarka. Allah maɗaukin sarki. To na ƙarshe lokacin mu ya riga ya ƙare. Yawwa, gyara mutane sunaye, wato abin da ake ci ma'ana, wato akwai darasi na cewa inda mutum ya ga ɓarna to ya gyara ta, kamar yadda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati fa bi lisani wa illam yastati fa bi qalbihi wa zalika adhafu al-iman. Wanda duk ya ga wani munkari ana aikatawa to aikin sa ne ya gyara, ko dai me, ko dai da hannunsa, ko da bakinsa, ko kuma da me, ko kuma ya fushi a cikin zuciyarsa. Saboda haka kar ka ga wani abu wanda yake na barna kuma kana da ikon gyara shi, sa'an nan ka ce a kai me ya dame ka, kai bakin abin da kake iyawa, ta iya ka hikiman da kake iyawa ka gyara wannan abu.
In an gyara, alhamdulillah, in ma ba gyara ba, kai dai ka riga ka yi naka kuma ka samu ladan. To Allah ya ƙara mana fahimta, Allah ya ba mu ikon koyi da waɗannan bayan Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dada su, ya ƙara ɗaukaka darajar su cikin gidan aljanna. Allah maɗaukin sarki kuma ya sanya mu cika da imani, ya warware mana dukkan damuwan da muke da shi. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ya yalwata mana arzikin mu, ya yaye mana dukkan kunci da damuwa da matsi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya mana albarka da zuriyar mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfana mu. Allah ya sanya mu cika da imani, ya zama sakamakon mu ya zama gidan aljanna. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.